طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Ta'ala da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin 28 ga watan Muharram a shekara ta 1448 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 13 ga watan bakwai a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 138 a tattaunawa da muke a kan sunna da tarihinta da wajibcin binta da kuma tarihi da aƙidun masu inkarinta da raddin da malamai suka yi musu a cikin siyaƙin ba da kariya ga da'awar sunna. Mun ɗauko wata silsila ko jerin gwanon a tattaunawa insha Allahu da za mu yi, kuma mun faro wani shine zamanmu na biyar ma kenan ko shida akan Shehul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, mujaddid al-asr, akan abin da ya shafi tauhidi, saboda irin hari na kyama da adawa da kuma ƙarairayi da ake yi dangane da wannan da'awa tasa. Wajibi ne a ji daga bakin waɗanda suka yadda da ita menene haƙiƙanin wannan da'awa. Duk wanda zai ci gaba da abin da zai yi na suka ko wani abu, sai ya yi alal aƙalla akan ilimi. Wanda kuma ko da yana son da'awar amma bai sani ba, sai ya zama kuma ala ilmin wa basiratin yake tafiya. Kamar yadda muke faɗi kullum, malam bai zo da wani abu a addinin nan sabo wanda babu shi ba, bal abin da ya yi ƙoƙari shine ya mai da mutane zuwa ga asalin abin da yake shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu ɗora inda muka tsaya, muna gabatar da ta'aziyya ga mu kanmu saboda dalilin rasuwar mahaifin sirikina mai auren yata ɗazu wajen la'asar ɗin nan, ƙarfe 6 nan aka yi jana'izarsa, Injiniya Baba Yusuf. Tun ne mai addini mai kuma riko da sunna matuƙa, ya damu da harkar tarbiyya sosai. Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa aljanna ce makomarsa. Abin da ya bari na zurriya, Allah ya haɗa kansu, Allah kuma ya dama shine mai kula da su, Allah ya kuma ci gaba da kyakkyawar kula da su. Za mu koma yau, za mu tashi akan manufa ta biyu ta wannan da'awa ta Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Mun gama da manufa ta farko. Manufar farko ita ce kira zuwa ga tauhidi da kuma kiran mutane zuwa ga a tsaye da bauta ta zama Allah kaɗai ake bautawa. Ƙarƙashin haka akwai ‘ya'ya na matashiya, daga cikinsu akwai abin da ya shafi hana bautar kaburuka da abin da ya shafi tawassuli da zatin Manzan Allah sallallahu wanda malam ya yi bayani a kansa, ya ɗau mataki na bayyana wa mutane haƙiƙanin menene daidai a wannan ɓangare, da kuma yaƙar bidi'o'i. Wannan shine darasinmu na ƙarshe ko da muka tattauna. To yau abin da za mu tashi kansa, manufa ta biyu da kuma tsarin da'awarsa, abin da yake na biyu daga ciki. Wannan abu na biyu shine al-ihtimam bil mujtama'il islami. Malam Muhammad bin Abdulwahab da'awarsa ba tsukakkiya ce da ta shafi cikin gidansa da 'ya'yansa da makota da sauransu haka ba. A'a, ya mai da hankali kan gyaran al'umma. Muslihi ne sosai. Muslih, in an ce muslih, mai kawo gyara a cikin al'umma. Shi yasa wannan Mas'ud Annadawi a cikin littafin da ya rubuta, Al-Muslih al-Mazlum, haka ya kira shi, Muhammad bin Abdulwahab al-Muslih al-Mazlum, mai kawo gyara wanda aka zalunce shi. Domin hakika samun mutumin da ya kawo gyara a wannan zamanin da ya gudu da zamanin, mun ce wannan zamanin ana ba wannan namu na kwanan nan ba, yawa, tunda shekaru sama da 200 yanzu da wani abu. Kaga duk da zamanin yanzu ne, in ka kwatanta shi da baya, zamanin magabata. To samun wanda yake da'awa kuma aka munana masa fahimta saboda tasirin yaduwar musamman aƙidun karkatattun mutane da suka yadu a zamaninsa, hanyoyin Shi'a da sufaye, da irin gabar da suka ɗauka dangane da wannan da'awa. To ba mutumin da ya sha wahalar harkar da'awa a irinsa, saboda abin da ya tunkara lokacin da mutane suka mai da hankali kan wato su koma addinin mutanen baya-baya wajen bautar abubuwan da ba Allah ba, da kuma nisa daga Alkur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi malam ya damu da harkar almujtama. Abinda ake mai mujtama shine society. Yauwa, ba haka kawai yake iya cikin gidansa ya damu da shi, ya damu da me yake faruwa a society, a cikin al'ummarsa, ta ɓangarori guda biyu: ɓangaren ilimi da kuma tsarin yadda rayuwar ita kanta za ta kasance da makamancin waɗannan abubuwa. Wannan ya ɗora shi ta hanyar abubuwa daban-daban. Na farko, alif kenan, al'inayatu bil ammati. Yana cikin abin da malam ya fice da shi, damuwa da gama garin mutane. Yawwa, kullum maganarsa tana da alaƙa da abin da ammatun nasi ya dame su. Me ma'anan ammatun nasi? Gama garin mutane, common people. Harkarsa ta damu da common mutane. Yau yaya suke dangane da addinin su, kuma yaya za a yi a fidda su daga jahilci. Ba malami ne na zaure da sai ka zo gunsa ka ɗauki karatu ka tafi ba, ba haka yake ba. Yauwa, ya tashi da niyyar tabbatar da gaskiya da yaƙar ƙarya a cikin al'umma. Wannan kuma shine sababin da ya jawo ƙiyayya da munana zato daga wurin waɗanda suka karkace ta zafafa dangane da shi. Domin duk wanda zai zo ya cire mutane daga abin da suka saba, ya mai da su kan abin da yake daidai, ko da su ba su gane cewa shine daidai ɗin ba, to hakika aiki ne mai wahala. Irin da yadda annabawa suka sha wahalhalu, to haka warathatul anbiya su ma haka suka sha irin wannan wahala. Irin da yadda gyara daga baya da ya zo, ko mu nan ƙasar, farkon da'awar sunna ya aka fara yi, ai an sha wahalhalu sosai. Ka tambayi kowa wanda ya san wannan tarihin da yadda abubuwa suka gudana a da, da korar mutane daga gida, duka, zagi, ƙwace mata, ƙwace jari, ko duk ba abin da ba a yi ba. Yawwa, duk kuma saboda ƙoƙarin cire mutane daga hanya mummuna a dawo da su kan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To malam ya damu da al'amma min badiyatin wa hadira, ko mutanen ƙauye ne ko mutanen birni, common people dai, mutane gama gari, to ya damu da lamarinsu. Min nahiyati ta'alimihim usul ad-din, ta ɓangaren ilmantar da su ginshiƙan addini, shine tauhidi, wa da'watihim ila zalika, da kuma kiransu zuwa ga haka ɗin, bil hikmati wal mau'izati hasanati.
Bil hikmati wal mau'izati hasana. Wannan malam ya shahara da wannan lamari. Ibnu Bishir a cikin tarihinsa da yake faɗi, ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai daɗin hali da kyan hali da mu'amala da ɗaliban ilimi irin Muhammad bin Abdulwahab ba. Yanzu irin yadda ake yaɗa mummunan maganganu akan, sai ka ɗauka wani ɗan kaushi ne, ɗan zafi, mai tsine-tsine da zage-zage. Abadan ba haka yake ba. Mutum ne mai sauƙin kai. Mutum ne mai sauƙin kai, kuma yana bin abubuwa da hikima. Ai duk mutumin da dama zai bi addini, to dole ya zama ya siffantu da wannan bil hikmati wal mau'izatil hasana, domin babu wata aya da ta saba mata da suka yi saɓani na uslubin yadda za a yi wa'azi, ballantana a ce ni can na zaɓa ba wannan na zaɓa ba. Kun gane zance na? Yawwa. Aya ce wadda akan wannan maudu'in muhkama ce, ba mansuha ba ce, babu wata aya da ta soke ta. Da haka bil hikmati wal mau'izatil hasana, ba yadda za a yi zagi da cin mutunci ya zama al mau'izatil hasana. In ka ce ma'anar hikima ba za ka faɗi ka fassara ta da Hausa kallon wato abin da ya shafi a maqasid na shari'a, maqasid da'awa, ko sannan an-nazar ila al-mafasid wal masalih. Yawwa, in ka ce ba wannan zaka kalla ba, kawai abin da kake nufi da hikima shine ilimi, kamar da wasu malamai sun fassara wannan cewa ilimi. To shi kansa ilimi, menene ilimin? Ai ilimin na Qur'ani da sunna ake nufi. To kuma abin da Qur'ani ya ce shine bil hikmati wal mau'izati hasanati. Wannan fa umarnin da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ud'u, haka ya zo ba da sigar jam'i ba a ƙarshen suratul Nahl, da sigar mufradi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine wanda Allah ya siffanta shi da bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma shine wanda Allah ya aiko rahmatan lil alamin. To shi aka baiwa umarnin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Don haka in dai mutum hakikanin mai koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi maganar cin mutuncin mutane da zagin su da kiran suna, duk da maganar kiran suna yana da alaka da maslaha da irin barnar da wanda ake kiran sunansa yake yi, wannan ba matsala, akwai mahallinsa. Amma dai da zagi da uwa da uba da kaskantawa da cin mutunci, to ba dama ya samu mahalli a wannan kalmomin guda biyu, al-mau'iza al-hasana. Zai iya zama mau'iza, amma fa ba hasana ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka abin ba emotional ko sentimental magana ba ce ta mai wa'azi duk yadda ya ga dama kawai ya faɗa. Ƙa'idar da a wannan tana da dokokinta, kuma kun sani fagen da a wannan a zamanin yanzu da sunan da'awa kawai. Yanzu a Jami'ar Islamiyya ta Madina, a kulliyatul da'awa, an canza mata suna, kulliyatul aqida ake kiranta, kulliyatul aqida. To a wannan akwai department na da'awa, shi za a koya maka yadda za ka yi da'awa. Ana digirin farko, ana masters a ciki, ana PhD a ciki. Kawai a ce ga wani PhD sa a da'awa yayi, kawai koya masa yadda zai fuskanci mutane, yadda zai mu'amala da almadu'uwin, yana cikin rukunai manya na abin da ake koyarwa. In ka koma, kamar da kuka sani dama, akwai gurin koyar da Ƙur'ani, faculty ne shi kuma na Ƙur'ani, shi kuma duk abin da shafi ulumul Qur'an da sauransu. Akwai facultyn hadisi, shi kuma hadisi kawai da ilmominsa kashi-kashi, ilmul abin nan, abin mustalahul hadith da ilmul rijal da ilal, wannan shine abin nan ulumul hadith ake kiransa. Akwai kuma abin da ya shafi fiqhu, fiqhunsa da sanin shuruhin hadisi, mas'alolin da suke cikin fahimtar istidlali da hadithai, yadda za ka yi su, nan shi kuma shine fiqhus sunna. Duka kowanne nan department ne a faculty hadisi. In ka zo shari'a, shi ma gashi nan ƙarƙashin shari'a akwai fiqhu, Akwai usulul fiqh, duk kowanne ana har PhD akai. Akwai qawaid fiqhiyya tare da usulul fiqh, akwai abin da ya shafi alqada wa siyasa shar'iyya, akwai iktisad islami, duk waɗannan departments ne. Kaga takhassusi ne daƙiƙ da aka ware saboda mutum ya koyi abu daga asalinsa. Shi yasa duk wanda ya yi karatu a nan ba za ka taɓa ganinsa ya zo yana zagin mutane ba. Shi yasa kullum abin da muke kira zuwa gare shi, ɗaliban ilimi da suke zama su ilmantar da mutane, don Allah su lazimci ilimin, kuma wanda aka koya musu daga malamai, wanda suka zauna gaban malamai suka koya. Duk mutumin da ya zauna gaban malami aka koya masa, to dole za ka ga akwai ladubban ilimi da ya siffantu da su. Amma in shi ya tsinci abun da kansa ko ta wani wanda yake burge shi, irin salansa ne yake burge shi, sai ya ɗauka shi kuma irin wannan abun yake yi, to za ka ga abin da zai yi iya kenan, kuma sai ya ɗauka babu hanyar karantar da mutane ko da'awa sai wannan. To kuma wannan zaluntar da'awa ne, ba taimakonta ba ne, yana ɓata mata suna, a ɓata sunan sunna, a ce dama ku ba ku da basira, sai extremism, sai kaza sai kaza. Wanda in ka zo haƙiƙa ka karanci ya malaman da suka zo da wannan da'awar suka kuma damu da ita, ya halinsu yake, za ka nemi irin waɗannan halayen ka rasa. A zamanin yanzu, in ma zamanin yanzu ne, waɗanda suka rayu a yanzu, ba mu da irin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Kowa ya ji bin Baz, ya san shi da kyakkyawan halinsa. In ka riƙa jin wasu labaran mawaƙif ɗinsa dangane da waɗanda suka saba masa, sai kai mamaki. In ka ce kar a yi magana su Ibn Taimiyya can zamaninsu da sauransu, a zamaninmu wannan zamanin na 19 wani abu da farkon 2000, inda duk a 99 2000 daidai, su ukun nan haka Allah ya ɗauke su, da Bin Baz, Uthaymin, Albani, duk a cikin shekaru 2 ko 3 Allah ya ɗauke su. To kuma duk su ne mafi girman abin misali a wajen da'awar da halin mai da'awa da sauransu. Kada mu shiga wancan babin da'awar da zurfi, amma abin da ya ja hankali na shine maganar Malam Muhammad bin Abdulwahab, wanda a dalilinsa ake kiran da'awar a kira ta Wahabiyya, ko ba haka ba? To shi ba ɗan tashin hankali ba ne, ba ɗan zage-zage ba ne, mutum ne min alyanin nasi wajen mu'amala, yana zaune kullum a cikin zikiri, haka siffarsa take. In ba magana yake ba, to yana istighfari, yana hailala da makamancin wannan. Haka ba mutane ne masu nisa. Ai in dai mutum dama zai bi Ƙur'anin nan, zai bi sunnan nan, to wani hali zai yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zaka samu mutum. Yawwa, amma in a wani gurin ya ɗauko, to shine babu mamakin irin tasarrufin da mutum zai riƙa yi. Allah ta'ala ya kyauta. يقول الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في بعض رسائله إلى كافة المسلمين, wajen nuna mana yadda ya damu da lamarin al'umma baki ɗaya, ga wata magana da ya rubuta a cikin wata risala da ya aika wa kafatil musulmi, gaba ɗayan al'ummar musulmi, wallati bayyana fiha da'awatahu, da bakinsa ya bayyana da'awarsa. To wa yake son ya ji da'awar Muhammad bin Abdul Wahab akan me ta tsayu, kuma daga bakinsa shi, ba wani wanda bai san shi ba ya bayar a kansa? Ko yanzu ka tambayi wanda yake kinsa, me zai ce? Makiyin annabi ne, kaza da kaza da kaza da ko ya ɗauko duk waɗannan sharorin da ba zai iya ɗaukar hannunsa ya ɗora akan wannan abun ya nuna a inda yake ba. To gashi da bakinsa zai faɗa, ya ce fa inna nubayyinu lakum, mu muna bayyana muku, anna hadha, cewa abin nan da muka ambata, huwa alhaqqu alladhi la raiba fihi, shine gaskiyar da babu wani kokonto a cikinta, wa anna alwajiba, kuma abin da yake wajibi shine isha'atuhu fin nasi, a yada wannan abu cikin mutane. Ka gani, fin nasi, wannan abin da muke zance a nan shine yadda ya damu da gama garin mutane. Yawwa, a yada wannan abu, wa ta'limihi, kuma a ilmantar da annisa'a war rijala, mata da maza. Wannan ya faɗa a cikin ar-rasailu shakhsiyya a shafi na 158.
Wa yaqulu fi mawdi'in akhar, a wani wurin, duk wannan abin da ya shafi gundarin da'awar duk za mu zo, ku yi haƙuri. Wannan nan ana zancen damuwarsa da mutane. Wa yaqulu fi mawdi'in akhar min risalatin wajjahaha ila almuslimin, a wata risalar da ya rubuta zuwa ga musulmi ammatan baki ɗaya, wa awdaha, a cikinta ya bayyana, fiha ba'dan min alwajibat almuta'ayyan aliltizamu biha, inda ya faɗi wani yanki na abubuwan da yake wajibi, tilas ne a lazimce su. Yace: wujubu ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a bi sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bai wajabta wa mutane bin sa shi ba, ko bai zancen kansa ba, a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tarku albida'i, da barin bidi'o'i, wa in ishtaharat baina akthari al'awam, ko da wannan bidi'o'in sun shahara a tsakanin gama garin mutane. Duk yadda bid'a ta yi suna, ta yaɗu, aka saba da ita shekara da shekaru, iyaye da kakanni, in dai bid'a ce, to wajibi a barta, in ji malam. Kaku ai dole ya sha rikici da mutane. Yawwa, ya ce wal yu'lam, kuma a sani, annal awamma, cewa gama garin mutane, muhtajuna ila kalami ahli ilmi, suna buƙatar maganganun malamai ma'abuta ilimi, min tahqiqi hadhihi, ko a'a, yawa, muhtajuna ila kalami ahli ilmi min tahqiqi hadhihi almasail, wanda suka yi magana akan tabbatar da waɗannan mas'aloli, wa naqli kalamil ulama'i, da kuma ciro, a yi rahoton, a hakaito, a rubuta maganganun malamai. Ya ce farahimallahu man nasara Allah wa rasulahu wa dinahu. Allah ya ji kan duk wanda, wato Allah ya jin kai da rahama ga duk wanda ya taimakawa Allah, ya taimakawa manzon Allah, ya kuma taimakawa addinin Allah. Walam ta'khudhu fillahi lawmatu la'imi, kuma sannan zargin mai zargi bai kama shi ba, bai dame shi ba. Haka duk wanda zai shiga fagen nan na da'awa, na kiran mutane su zo su lazimci abin da yake daidai, to dole ya haƙuri kuma ya toshe kunnensa daga zagin masu zagi. In dai an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ci mutuncinsa, an kama shi har shaƙe wuya, an zuba masa datti, an yi masa abubuwa, an kore shi daga garinsu, to waye kuma mutum zai ce wai in ya ji ana zagin ka sai ya ce to da Allah ku ƙyale wannan abun man, to ku daina faɗa? Ai bai san me ya kamata ya ce ba, ko ba haka ba ne? Ko da ƙauna ce za ta sa ya faɗa maka, to amma ba za ka ce bai san me yake ba. Amma dai wannan abun ba abun damuwa ba ne. Yawwa, kuma dama in ba a zagi mutum ba, to alama ce ta cewa dama bai bayyana abin yadda ya kamata ba. Ai da aka ce kar ai zagi, ba a nufin kuma ai mudahana. Yawwa, ba a nufin ai mudahana. Mudahana shine ka zauna kawai kana son ka zauna lafiya da mutane, ba ka so ka saba musu. Duk inda suka yi sai ka ce to a ɗan bi dai haka dai, nan gaba a samu dama a yi. Ba haka addinin Allah yake ba. Yawwa, ka fito kuru-kuru a san inda ka dosa, kuma ka kira mutane, abu kaza daidai ne saboda dalili kaza, abu kaza ba daidai ba ne saboda dalili kaza. Yawwa, amma ka iya harshe, ka yi magana mai kyau yadda mutane za su fahimci addini, kuma ka tausaya musu, ba wa ya zama tsakaninka da su kawai babu komai sai gaba, sai la'ana ko sai zagi. Ba haka lamarin yake ba. Allah ta'ala ya kyauta. Wa fi tarikh Ibn Ghannam, a cikin littafin Ibn Ghannam na tarihi da ya rubuta akan Najd, ya ce wa kataba shaykhu bid'awatihi ahl al-buldan. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi rubutu, ya aika wa mutanen ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban, lardi-lardi, yanki-yanki, wa ru'asa'ihim, yawa, ahlil buldani wa ru'asa'ihim, da kuma shugabannin garuruwan da mutanen garin, wa mudda'il ilmi fihim, ya kuma yi magana, ya rubuta takardu zuwa ga ma'abuta ilimi, masu da'awar ilimi a cikinsu. Wa baqiya rahimahullah yad'u ila sabili rabbih, haka ya zauna shi kuma yana kira zuwa ga hanyar ubangijinsa, bi alhujjati alwadihati, Da hujja ƙuru-ƙuru, wa bil mau'izatil hasanati, da kuma wa'azi mai kyau. Falam yubadir ahadan bit takfiri, bai fara wa kowa wa'azi da kafirta shi ba. Babu inda ya fara da cewa ya ku kafirai, ku zo ku ji. Ba haka yake ba. Bayyana wa mutane gaskiya ne cewa abu kaza Allah yake so a yi, abu kaza Allah ya wajabta a yi, abu kaza Allah baya so a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da wannan addini, ga yadda ya ce a yi. Walam yabda ahadan bil udwan. To kaji, bai fara wa kowa da gaba ba, ba da gaba ya zo ba. Amma yanzu ku duba irin yadda ake zaluntarsa, ai shi ne ya assasa ta'addanci. Ko wannan shine babbar ƙaryar da ake wa mutane, sai a wannan ta'addancin ai duk daga gare shi yake, shi ne ya ƙirƙiri a kafirta musulmi, a fidda musulmi daga addini. To ba haka yake ba. Bal tawaqqafa an kulli dhalika wara'an minhu, saboda tsantseni ya tsaya baya yin wannan irin abu. Wa amalan fi an yahdi Allahu ad-dallin, kuma saboda kwaɗayin da sa ran da ƙaunar Allah ta'ala ya shiryar da batattu. Ya faɗi wannan ne a Fathul Ali al-Hamid fi sharhi kitabi Mufid al-Mustafid fi kufri tariki tauhid na Madhat ibn al-Hasan Ali Farraj a shafi na 25. Wa yaqulu Ibn Bishr, Ibn Bishr shi ma, waɗannan mutum biyu suna cikin manyan mutanen da suka yi rubutu akan tarihin rayuwar Malam Muhammad bin Abdulwahab da kuma ariyar da ya rayu, da Ibn Ghannam da kuma Ibn Bishri. Yawwa, in ka samu littafansu za ka amfana. Duk Turawa ma da suka rubutu akan Malam Muhammad bin Abdulwahab da yawa, duk madogarar da yawa daga cikinsu waɗannan littafai mutum biyu, musamman Ibn Ghannam, shi a ɗalibinsa ne kamar da muka faɗa a baya. Yana shi Ibnu Bishir yana cewa walamma stawtana shaykhu ad-dir'iyyata, yayin da shi a Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya zauna a garin ad-Dir'iyya. Mun faɗi cewa an haife shi a garin Uyaina, yawwa, daga baya kuma ya dawo garin ad-Dir'iyya. Ad-Dir'iyyan yanzu ta shiga cikin Riyadh take, saboda girman Riyadh ta faɗaɗa sosai. Ina jin 2006 ne na je ziyara Riyadh, sai da na je har garin Dir'iyya, na ga gidajen har yanzu da tsofin gidaje irin na gidan na shekaru 200 da suka wuce. Akwai, zaka ga irin waɗannan tsofin gidaje. Wa kana ahluha fi ghayatil jahala, ya ce mutanen wannan gari suna tsananin jahilci, suna cikin halin jahilci, matuƙar jahilci. Wa ra'a ma waqa'u fihi min ash-shirki al-akbar wal asghar, yaga irin abin da suka auka ciki na shirka babba da karama. Wa tahawun bis salawati, da kuma sakaci da sallah, da watsi da sallah, da rashin damuwa da ita. Wa zakati, da rashin ba da zakka, duk an koma. Wato Larabawan da suke ƙauyuka, kamar da dai muka sani, duk mutumin ƙauye dama mutumin ƙauye. To har zuwa yanzu wanda suke jejin sosai a sahara suke rayuwa, daga su sai raƙumansu. Har yanzu nan da nake muku zancen nan, akwai jahilcin a wurare daban-daban, duk da irin ƙoƙarin da aka yi. Kamar mu ne nan, duk inda aka ce ƙauye, to kawai ƙauye sunansa ƙauye. Akwai matsala, nisa yake da wayewa da ilimi. Akwai wani malam yana ba da labari, Malam Rabi bin Hadi al-Madkhali, yana ba da labari akan da kansa ya je wani ƙauye, ya sami limamin gari zai sallah a cikin ƙauyuka. Limamin gari zai sallah, a maimakon karatun Fatiha ya riƙa karanto ash'arul Arab saboda jahilci. Ya ce to yanzu mutanen da suke irin wannan yanayi shine za a zo a mai da hankali an nemi musu zancen da siyasa da hayaniya da rudani, ga mutum bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, bai san Fatiha ba, yana karanta maka waƙoƙin Larabawa a sallah gun Fatiha. Mu ma nan yanzu ba mun sha zancen baka je ana aje ƙauye ana interview da mutane, ka san manzon Allah? Ya ce ban san shi, bai taɓa jinsa ba, kuma musulmi ne.
Amma ga shanunsa yana korawa a jeji, amma bai san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Kun taba ji ko ba ku taba ji? Nan na ba ku labari ai, wata mata da aka same ta, aka ce in kina sallah mai ke karanta? Ta ce sunayen 'ya'yanta take faɗa. Na ba ku wannan labarin ai ko? Yawwa, 2021 ne ina ji, a nan Jiga wannan tamu akai, sunayen 'ya'yanta da ta haifa. Kaga ta gama, ta an yi nisa, an haifi 'ya'ya amma bata san Fatiha ba. To shi yasa wajibi jama'a mu mai da hankali kan wannan lamarin, a zo a koya mutane ƙasa ƙasan karatun ƙasa ƙasa ɗin nan, a shiga ƙauyuka ana koya wa mutane, zauna a koya musu, maimakon ku bar su da mai wata tsohuwa da za ta zo tana mai karatun mai ake cewa, ko da ke yanzu an daina wannan karatun ko? Na mai karatun shiga kabari da sauransu, a je a zauna, menene abu ɗaya? Abu ɗaya shine menene? Eh, abu ɗaya shine Allah. Yauwa, me abu biyu kuma? Sai a shiga shirme kuma. Abu uku sai a ce murhu. To da Allah me karatu a wallahi mu tausayawa iyayenmu da kakanninmu da suke ƙauye, don Allah a fita a koya wa mutane. To Malam Muhammad bin Abdul yana cikin babban abin da ya dame shi wannan lamarin. Zai shiga ƙauyuka, tun zai tafi wani gari fa ya bar iyalinsa ya tafi sati ɗaya, sati biyu a wani wuri, ya je kawai yana koya musu addini. Kuma kun ga Usulul Thalatha ɗin nan da ake karantawa yanzu, shi zama yake a masallaci fa yana talqini, kai zo ka biya, kai zo ka biya, yana sauraro ya ka faɗi wannan maganar la ilaha illallah da ma'anarta da me. Sai shi ba wai karatu yake irin wannan yayi kun gane ko ba ku gane ba a tashi a tafi gida, a'a, kowa mutum ɗaya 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 sai ya biya nasa karatu. Yadda ake biya Qur'ani a makaranta, to haka yake Usulul Thalatha ɗin nan da alqawaidul arba, haka zai zauna, kai karanto naka sai a ji, in ka iya to koma gefe, wani shi ma ya zo. Tsofi 'yan shekara 70 haka zai zauna ya nemi musu, saboda duk kas su mutu ba tare da sanin Allah ba. Kun ga wannan ina zancen alika masa zancen wani abu ta'addanci. Nan za ka zo ka samu mafi yawa waɗanda suke da'awar ilimi, in ka ga sun zage sun ba da ilimi, to 'ya'yansu suka biyo ilimi. Su kulle 'ya'yansu a ɗaki su ba su ilimi, su zo su zama malamai saboda su gaji kujerar su samu amfanin duniya da ake samu a kai. Amma in baka ga in kai ba ɗan gadon gidan ba ne, to sai dai kana zuwa a baka abin da za a baka, a san maka wani abu na karatu. Ban ce duka haka ake ba, ban ce duka haka ake ba, amma galibi a ƙasar Hausa haka muka tashi. Ku gaya min gaskiya ko ba haka ba ne? A kowane gari ka samu malamai, sai kuma wanda ya zo, in baka zo ba to ba wanda zai baka karatu sai ka zo. Kuma sai ku duba ku ga bambanci tsakanin almajiran unguwa da kuma 'ya'yan gida a wajen karatun, ku gani. Shi yasa har yanzu zaka ji wasu daga cikin suna faɗa cewa ku Ahlus sunna ku kuka mai da karatu araha, shi yasa ma ake rena shi. Kun zo kawai kun zauna komai ku ga mutane, ku ta bincike kuna faɗa. Yasa ba sa ɗaukar abin da muhimmanci. Ku wahalar da su, ku sa sai sun zo, sai ku ga karatu ya yi tsada. To saboda nazarar su ba irin wannan kallon a yaɗa ilimin ba ne ya tafi ko ina. Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. To ya ce yayin da ya zauna a garin Dir'iyya ya samu mutane da tsananin jahilci da barin sallah da barin zakka wa rafdi sha'airil Islami, babu duk wata alamomi na musulunci duk sun yi watsi da su. Ja'ala yatakhawwaluhum bit-ta'limi wal mau'izati al-hasanati wa yufhimuhum ma'na la ilaha illa Allah wa yashrahu lahum ma'na al-uluhiyya. Shikenan ya dora ya riƙa wato shiga ya nemi musu wa'azi lokaci bayan lokaci, shine ya takhawwaluhum. Yawa, ayi yanzu a dan huta, ayi wannan lokaci a bari wannan lokaci. Ba ana yin sa ne da ya gunduri mutum ba a kosa da shi, a'a, ayi kuma a huta. Yawa, to haka yake musu bit ta'limi da ilmantarwa, wal mau'izati hasanati, kuma ya fahimtar da su ma'anar la ilaha illallah. Ba yanzu za a zo ce maka La ila ma'anar la ai la khaliqa wala raziqa, wannan ba shine ma'anar la ilaha illallah. Ai ba ku manta ba ko mun yi wannan lokacin da muka yi littafin Maqrizi, Tajridut Tauhid al-Mufid, mun sauke shi a nan masallaci ko wasu shekaru. Yawwa, me ma'anar la ilaha illallah? Babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Duk abin da ba Allah ba to haramun ne a bauta masa. Allah kadai ya waje ba a bautawa. Kuma sai a gaya maka me ake nufi da da'awa, ai da ibada, menene ibada. To haka zai zauna duk ya ta gaya wa tsofi, wasu daidai shi, wasu ya fi su, wasu sun fi shi. To ya bayyana haka, ya ce wa yashra lahum ma'ana al'uluhiyya, ya bayyana musu. Abu na biyu ya ce jam'u shamlil muslimin. To gashi haɗin kan musulmi ba'da tafarruqi, bayan rarrabuwa da aka yi da ƙabilanci, da wannan ƙabila tana fifita kaza, wannan ƙabila tana fifita kanta akan wannan, haka sai da ya ga ya haɗa kan jama'a akan karantarwar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kun ga ashe ba mai raba kan musulmi bane, mai haɗa kan musulmi ne, amma akan gaskiya. Yawwa, kuma ba inda musulmi kansu zai haɗu wallahi in ba akan gaskiyar nan ba. Na'am, za a iya zama na zaman lafiya ko zaman kar ka zage ni kar in zage ka, da zaman makotaka, wannan ko da kafirai duk ana yi. Yawwa, duk yadda muka bambanta da juna, shari'a ba ta hana mu zauna lafiya ba. Zaman lafiya daban, amma haɗin kai mu yi abu iri ɗaya shi ake nufi da haɗin kai, fahimta iri ɗaya, addini iri ɗaya. Kuma shine dama abin da Annabi sallallahu Allah ta'ala ya hana a cikin Alƙur'ani ko wala tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in. Da haka at-tafarruqu fi ad-din shi aka hana, at-tafarruqu fi ad-din. Amma abin da ya shafi wani abu daban, tafarruqi a cikinsa ba matsala ba shi. Yawa, dole din da dama Allah bai yi mu mu zama kullum fahimtar mu iri ɗaya ba. Yawa, za mu saba a fiƙihu, za mu saba a abubuwa, amma bai hana wannan yabi wannan sallah ba, bai hana kai sallama ga ɗan uwanka musulmi ba. To amma aka yi tafarruqi addini, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, to shikenan an samu at-tafarruqu fi dini, kuma Allah ta'ala ya hana wannan. Don haka haɗin kai zai yi ne a ina? Wa atasimu bi hablillahi. Yawwa, kuma kowa san hablillahi ne. Duk wata hanya daban wadda ba ita ba, to ba ita ce hanyar gaskiya ba. Hanyar gaskiya ita ce abi hablullah, igiyar Allah. To daga cikin manufofin Malam Muhammad ibn Abdul Wahab shine jam'u shamlil muslimin ba'da tafarruqi wa itfa'u nirani dhulmi wal fitani bainahum, da kuma buce wutar zalunci da kuma fitintunu a tsakanin mutane. Ya yi abubuwa na sulhu tsakanin gidaje, sulhu tsakanin ƙabilu, sulhu tsakanin manyan ƙabilu, wannan ba ta gaida wannan, wannan suna yaƙi da wannan. Haka zai tashi a da'awa ya zo ya haɗa kan wannan unguwa da wannan unguwa don su zauna lafiya. Duk ya yi wannan saboda sanin muhimmancin haɗa kai. Kaga ashe a tuhumi da'awarsa ko shi kansa da cewa da'awa ce ta raba kan musulmi, to ƙarya aka yi masa. Yawwa, abinda zai haɗa kan musulmi shine me? Duk wanda ba a kan daidai yake ba ya bar abin da yake kai ya dawo kan daidai. Ba kuma cewa aka yi daidai ɗin kawai ita ce Muhammad bin Abdulwahab ba, a'a, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi za a bi, manzan Allah shi Allah ya aiko. Kowa ya aje hanyarsa da ɗariƙarsa da fikirarsa da tunaninsa da mafarkinsa, ya zo ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To anan za a haɗa kai. Kuma mafi yawa da mutane duk sun san wannan abu, wallahi sun san Muhammad bin Abdulwahab ba kira yake zuwa shi a bi shi ko a yi masa da'a ko a bauta masa ba. Haka nan sun san malaman sunna babu mai kiran a zo a yi masa wata da'a, a bauta masa, a yi ta masa wasu hidindimu da sauransu, ba haka bane. A'a, a haɗa zukatan mutane dawa da ubangijinsu, wannan shine maqsudi. To duk ya bayyana wannan, yake cewa wa qad zahara fi hadha wa qad zahara hadha wadihan jaliyan innama indama istatabba al'amru li al-imamain al-jalilain. Wannan abu ya bayyana sosai yayin da zaman lafiya da shugabanci da jagoranci ya tabbata ga shugabannin nan guda biyu. Kun san Malam Muhammad bin Abdul Wahab, kamar da zamu zo mu ji a tarihinsa, lokacin da ya dawo garin Addir'iyya, a shugaban garin aka ba shi shawara ya je ya same shi, ya haɗa kai da shi. Suka zauna ko tun a Uyaina, za mu zo dai mu yi magana wannan tarihin. A shi Muhammad ibn Sa'ud, wanda Bahaushe yake cewa Masa'udu ko? Eh, ai dama Masa'udu sarkin Maka da ake cewa, ba wani Masa'udu, Su'udu ne. Eh, yawa, Muhammad ibn Su'ud shi ne ya haɗa kai da Malam Muhammad bin Abdulwahab, ya ce shi zai ba shi kariya a gefen zaman lafiya, tunda shi ne sarkin ƙabilar ariyar da suke zaune. Yawwa, shi kuma a bar shi ya yada da'awarsa, saboda lokacin da yana, akwai lokacin da kafin ya zo nan, shugaban abin nan Al'ahsa ya aiko sarkin garin ko Uyena cewa in bai kori Muhammad bin Abdulwahab ba, to zai hana shi haraji, abin da ake bayarwa na gudanar da mulki, yace zai ƙwace. Sai da ya bar garin. To shine ya je wani garin kuma Muhammad bin Su'ud ya karɓe shi. Shine dai kissar, zamu zo kuma mu ji tafasil ɗinta insha Allahu ta'ala. To yake cewa yayin da wannan abu zaman lafiya ko shugabanci ya tattara ga waɗannan imamai guda biyu, Muhammad bin Abdulwahab kenan da Muhammad bin Sa'ud, faqad inqasha'at ghuyumul fitani. To duk abin da ya shafi fitina duk sai Allah ya sa suka yaye, ma'ana kamar yanar da ta lulluɓe mutane ta fitina, to sai aka yaye ta, Allah ta'ala ya yaye musu. Wazalat musabbibatu zulmi, abubuwan da suke janyo a yi zalunci tsakanin mutane duk suka gushe. Wahallar salamu, aka samu zaman lafiyar da an daɗe ba a sami irinsa ba a ƙasashen Larabawa. Mu nan ko da ke duk mu ma muna da wani abu da muka yi kama da su, yawa, harkar kabila kabila ɗin nan, ai muna da su da yawa a nan. Yawa, kusan zaka ce duk Afirka ba ƙasa da take da ƙabilun da Najeriya take da shi, musamman a tsakiyar Najeriya. Yawa, tsakiyar Najeriya kawai sai ka samu language, ba wai kabila ba, language, yare da wannan baya fahimtar na wannan, za ka samu sama da 250 ko 300, kuma suna nan. Wasu ma ko mutum 200,000 ba su kai ba, amma suna nan yaran su daban. To irin wannan kaga da haɗin kai yana da wahala irin wannan al'umma. To amma lokacin da a su can a irin nasu ƙabilun, duk da yake Allah sa su kuma duk Larabawa ne, to amma kuma ƙabilanci wani abu ne mai tasiri a tsakanin Larabawa. Yawa, za a iya shekara 120 ana yaƙi tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila, ana gadon yaƙi. Uba zai mutu zai rubuta, muna da yaƙi tsakaninmu da ƙabilar wane, kuma ba mu yafe muku ba in ba ku nemo mana fansa ba. Haka ake yi. To duk da musulunci ya zo, sai Allah ta'ala ya sa wannan abun duk ya kauce. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, ay bil islam. Wannan shi ne haka musulunci shine mai haɗa kan mutane. Ko mu nan yanzu da muka samu zaman lafiya ake ganin mu iri ɗaya yanzu a arewacin Najeriya. Duk me yasa ake kyamatar duk maganar musuluncin nan ne fa? Sai a mana kuɗin goro a ce Hausa Fulani, alhali ga Nufawa a cikin mu, ga Bare Bari, ga kaza ga kaza, kuma kowa da yarensa da yake yi. Amma tun da musulmi ne gaba ɗaya mu, sai kawai a kalle mu haka. To musuluncin shi ya dame su, ba wani abu ba. Na san dai kun san wannan zancen. To ya ce walwi'amu bainan nasi, aka samu zaman lafiya da karɓar juna tsakanin mutane. Fasaru kal jasadil wahidi, har al'umma ta zama kamar jiki guda. Idza ishtaka minhu udwun, wanda idan wani ko wata gaba ba ta da lafiya, tada'a lahu sa'irul jasadi, to sauran jiki shi ma sai ya zama ba shi da lafiya, bisahari, ya kasa bacci, wal humma, da zazzaɓi, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta. Walaqad kana Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala muqinan, Malam Muhammad bin Abdul Wahhab yana da yaqini bi anna an-nasra sayatihi min Allah. Yawa, irin yadda annabawa suke da kyakkyawan zato ga Allah, To haka warathatul anbiya'i, magada annabawa masu da'awa, suna da irin wannan. To shi Allah ya bashi irin wannan yaƙini, shi ya tabbata tunda wannan abin da ke kai shine gaskiya, Allah zai taimake shi a kansa. Wa annal ghalabata wal izzata wal man'ata liman tamassaka bil islam. Ya kuma yi yaƙinin cewa rinjaye da buwaya da ƙarfi to yana ga duk wanda ya riko da musulunci, wada a ilaihi, kuma ya kira zuwa gare shi. Wa dhalika misdaqan li qawlihi ta'ala, saboda gaskata faɗin Allah ta'ala da ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Wannan a suratul Nur Allah ya faɗi wannan. Ku saurari wannan ayar, za ku ga ko a nan ƙasarmu a fadar sarakuna ana rubuta wannan ayar. Yawwa, wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani a cikinku, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, zai sanya su su ne khalifofi a bayan ƙasa, zai ba su shugabanci, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suka zo gabaninsu, wala yumakkinanna lahum dinahum, kuma zai tabbatar da addininsu, alladhi irtada lahum, wannan addinin da shi ne ya yarda da shi a matsayin addini, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma bayan tsoro da suka rayu a ciki Allah zai juya musu shi, ya musanya musu, ya koma zaman lafiya da security. Allah ya ce ya abuduna ni, za su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, za su bauta mini, ba za su yi tarayyar kowa da ni ba. Sai ce wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wanda ya kafirta bayan wannan, a baka galaba, a baka tamkini, a baka istikhlafi, a baka zaman lafiya, a cire ma tsoro, kuma ka zo ka kafirce, dole shi yasa Allah ya ce fa ulaika humul fasiqun. Wannan su ne karkatattu, batattu, fasikai da suka fita daga da'ar Allah. To malam ya yarda da wannan ayar cewa duk wanda sharadi aka bayar, amanu wa amilu salihati. Kaga ba a zancen wani abin nan economic stability, ƙarfin tattalin arziki, duk ba shi aka yi zance ba. In an yi riko da Allah da addininsa, aka tsaya akan gaskiya, to economic stability din zai zo wa mutane. Ai ita wasila ce. Amma yanzu mutane da yawa hankalinsu ya fi ƙarfi kan a'a, yanzu sai mun yi tattalin arziki mai ƙarfi a tashi. Ba a hana neman tattalin arziki mai ƙarfi ba, a tashi ai karatu, kullum ai muna faɗa. To amma wasu gani suke yi abubuwan guda biyu ba za su haɗu ba. Amma lalle wannan shine a gaba, tabbatar da addini da imani da aiki na ƙwarai. To wannan kuma sai Allah ya ba ku galaba. Waɗanda ku duba ku ga yaƙin Badar man da sauran duk yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shawara, mu fita ne ko kar mu fita? Aka ba shawara cewa a fita. Su 300 kawai da 13, kuma ga kafirai sun biyo ayarinsu da aka ƙwace, su kuma su 1000, su 1000, doki ƙwaya biyu ne a cikin musulmi wanda suke kan doki, masu raƙuma 'yan kaɗan, sauran duk a ƙafa haka aka taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya Allah, waɗannan su kaɗai su ne mummune a duniya, in ka bari aka halaka su shikenan ba masu bauta maka a bayan ƙasa. Haka ya roƙi Allah, har mayafinsa yana faɗowa ƙasa. Sai da Abubakar ya ɗauka ya mayar masa, ya ce ya isa, wannan magiya da kake Ubangijinka ta isa, zai amsa maka. Kuma Allah ya amsa masa, aka turo mala'iku suka taya su yaƙi. Amma da aka zo Uhudu mai akai? Da ya ce ku tsaya nan kar ku sauka, sai suka sauka, sai Allah ya sa aka ba su kashi, suka sha wahala. Don haka bin Allah fa da bin manzan Allah fa a nan zaman lafiya yake. Duk inda ka ce ba za ka yi son zuciyarka za ka bi, ba addini za ka bi, to sai ka ta zama da wahala. Allah ta'ala ya sa mu ɗauki waɗannan darussa mu fahimce su. Sheikh Abdulrahman bin Abdullatif Ali Sheikh yana cewa wata ahada, yana nufin Muhammad bin Saud da kuma Muhammad ibn Abdul Wahab, Sai da suka yi alkawari, suka rubuta tsakaninsu, ala jam'i kalimati ahli Najdi, cewa wannan area da ake kira Najd za mu ƙoƙari mu haɗa kan mutane, wa islahi fasadihim, kuma a yi maganin duk wata barna da corruption a yaƙe shi, da zalunci da ake yi na ƙabilu da sauransu, duk suka haɗa kan a daina shi. Walammi sha'afihim, kuma a tattara a haɗa kansu. Yace li anna Najdan lam takun fi waqtiha khadi'atan li imaratin wahidatin, domin ko Najdu a lokacin ba ƙarƙashin shugabanci ɗaya take ba. Za mu zo mai magana akan shubuhar 'yan zamani da suke cewa, daga cikin makiya Muhammad bin Abdulwahab, suna cewa ai shi ma ɗan tawaye ne, shine shugaban Khawarijawa, domin ya yi tawaye ga daular Turkiya, daular Uthmaniyya da take a Taki. Za mu zo mu yi magana akan wannan da warware wannan shubuhar insha Allah in kuka yi haƙuri. Wannan abun ba haka bane. A lokacin Malam Muhammad bin Abdulwahab da Muhammad bin Saud babu shugabancin gaba ɗaya na iya waɗannan ƙabilun ne, saboda wuri ne totally barren land ne, ba su da ba gun noma ba, ba komai, ba a samo fetur ɗin ba, ba arziki. Shi yasa Turawa ba ruwansu da su, ba su ma da musu ko mulkin mallaka ba a ba area kwata-kwata. Da haka su kansu daular Uthmaniyya ba damuwa suke da su ba, saboda ba abin da suke samu a wurin. Sai aka basu Larabawan kawai ne su kaɗai suke shugabancin kansu. Da haka a ce sun yi tawaye ga wata hukuma wadda babu ita, ai kaga ba daidai aka faɗa ba. An fahimci wannan abu? To insha Allah duk zamu zo mu tattauna wannan abubuwan insha Allah akai. Yace yahtarimu hal jami', babu wani shugabanci guda ɗaya da kowa yake girmamawa, wa yandawuna tahta liwa'iha, wanda kuma suke tattara ƙarƙashin tutatta, babu. Bal kanat mufakkakatal ajza'i, haka suke a gutsitsire, a warwatse, kowace kabila da rigarsu da wurin zamansu, ba ruwan kowa da su. Yawwa, sai wanda ya zo ya fi ƙarfi yau a yaƙi. Kun tuna, ko da ke ban san masu karatun tarihi ne kawai za su tuna a cikin mu ko yau duk ba ma nan lokacin da mu ma nan sarakunan mu ba da yaƙe yaƙe ake ba ko kafin Shehu Dan Fodiyo ya zo ya haɗa al'ummar aka haɗe wannan sarautar da ake yanzu. Da kafin nan fa sarkin kaza ya ci sarkin kaza da yaƙi. Ka je ka ji labarin Katsina da Haɗeja, ka ji labarin nan haka dai ko ina, Kano da Zazzau, ina ne, duk wanda ya fi ƙarfin wani shikenan za ka ji waɗannan abubuwa. To irin wannan abin da haka yake. Don hakan aka samu wanda zai zo ya haɗa kan mutane, ai kaga taimako aka samu, ko musamman da sunan zaman lafiya da addini. Yace kullu wahidin amiru baldatihi, kowane mutum shine shugaban garinsu. Wa kullu wahidin yara za'ima man fi burdatihi, kuma kowa yana ganin wanda ke cikin garinsu cikin kaya irin nasa to shine kawai shugabansa, wanda bai sani ba ba zai zama shugabansa ba. وقد أدى هذا التفرق بأهل نجد إلى الفوضى واضطراب الأمن وسفك الدماء. Wannan rashin haɗin kan da rarrabuwar da suka samu mutanen Najd ya kai su zuwa ga chaos, shine fauda, rashin natsuwa, rashin zaman lafiya, wattirabil amni, da kuma rashin tabbatuwar zaman lafiya, wa safki dima'i, da zub da jini. Fa'amila hadhani al-imamani ala jam'i kalimatihim. To tun daga nan Muhammad bin Saud da Muhammad bin Abdulwahab suka haɗa kai akan su haɗa kan wannan ƙabilu a mai da su al'umma guda, wa tauhidi saffihim, kuma su haɗa sahunsu ya zama guda ɗaya, kama amila ala hidayatihim, kamar da suka yi aiki wajen shiryar da su da ilmantar da su da haɗa su da addinin Allah. Fasara fi da'awatihima, suka tafi a cikin da'awarsu, hada bil hujjati wal munazarati wal bayan, da hujja da tattaunawa da bayani. Wa hadha, ya to malam yana yin wannan shi, wato mai hadha din yana nufin Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, ma'ana hadha bil hujjati wal munazarati wal bayan, wa hadha bis sayfi was sinan, shi kuma wannan nasa da takobi da mashi, ma'ana tunda shi shugaba ne mai ƙarfi. To a haka har suka hada a hankali a hankali suka hada Najdi ta zama gaba ɗaya ƙasa. To daga ƙarshe kuma shine bayan ma zamanin Muhammad bin Abdulwahab da Muhammad bin Su'ud da 'ya'yansu, shine har aka samu Makka da Madina suka dawo ƙarƙashin wannan daular, har aka tafi Al-Ahsa, Da sauran ɓangarori. Shine daga baya har zuwa 1935 shine Abdulmalik ay Abdulaziz ibn Abdulrahman Ali Faisal ya haɗa ƙasar da ake kira al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Wannan shine tarihi. Amma su Muhammad bin Saud da Muhammad bin Abdulwahab ba su san wannan tarihin da baya ba, duk sun mutu a lokacin, iya Najdu kawai suke. An fahimta? Kafin nan ma an yi wata daular, za mu zo dai duk mu ji insha Allahu abin da ya shafi wannan tarihi. Duk da dai wani lokacin tarihin yana da amfani a faɗe shi, to amma tun da kuma akwai shubuhohi da wasu suke liƙawa a kai, to shine zai sa mu tsaya mu faɗi tarihin hakikaninsa yadda yake insha Allahu ta'ala, wanda a cikin kowanne bayani ne na yadda abubuwa wato suke da kuma raddi na shubuhohin insha Allah ta'ala. Abu na gaba shine raf'u ghishawatul jahli wa kabusi taqlidi, magana akan yaye jahilci da kuma abin da ya shafi taqlidi da rufe ido a bi wani abu ba Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi ma malam ya yaƙi wannan abun, inda ana nufin taqlidanci wanda ake rufe ido a ƙi kallon dalili a bi wani abu daban. To za mu ji maganganunsa shi ma a kai duka dai. Kuma in muka gama za mu koma baya mu ɗauko tarihin inda muka tsaya. Wannan mun tsaya ne mu ji manhajinsa a da'awa da manufofin da'awarsa da kuma me yake kira zuwa gare shi, mu ji daga bakinsa don kada a yi masa ƙaryar wani abu. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum li al-ilmi nafi'i wal amali salih. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.